Kunnen Kanawa. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta wannan fili na Kunnen Kanawa, littafin nan Mazan Jiya na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, kuma Hajiya Magajiya Mai Mahuci, matar shugaba Ma'azu Sabon Birni Kwaciri, da Sa'a matar Ɗahiru Mai Wanki, sai Amina da Halima 'ya'yan Barau telan matasa Baguda, suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi wannan littafi. Shirin da ya gabata mun gaya muku cewa Sarki Kusaidu dai ya amsa tambayar da Zarifa ta masa. Lokacin da Zarifa ta faɗaɗa da murmushi ta ce, tabbas kai ne mijina domin ka amsa wannan tambaya daidai. Haske da duhu su ne amsar tambaya ta, ba yaƙi da zaman lafiya ba. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Ta ce dalili ko shine yaƙi ba kowa ne ke tsoronsa ba, don jarumin da ya yarda da kansa, jarumtakarsa da ƙarfin sihirinsa, ba tsoron kowane irin yaƙi ko mai tsananinsa. Haka kuma akwai mutane da aljanu waɗanda suka tsani zaman lafiya ma, sun fi so su ga ana cikin tashin hankali, da kansu ma suke kiran masifu da bala'iu. Zarifa na gama wannan jawabi sai fada ta ruɗe da shewa da tafi gami da bushe-bushe da kaɗe-kaɗe. Bayan 'yan daƙiƙu sai aka ladabtar da jama'a suka yi shiru. Alƙalan gasa suka tabbatar da cewa lalle Sarki Kusaidu ne ya samu nasarar wannan gasa cikin masu son Zarifa da aure. Yanzu kuma za a koma kan masoyan Marifa domin su ma su amsa tasu gasar. Nan take aka umarci Marifa ta miƙe tsaye domin ta gabatar da tata tambayoyin ga jaruman gasarta mutum huɗu kacal. Marifa ta dubi saurayi na farko da ke tsaye a kan sahun gaba, wanda ya kasance kyakkyawan gaske mai ƙuruciya domin shekarunsa ba za su haura 20 ba, yana sanye da tufafi irin na sarakai masu tsadar gaske, kai da ganinsa ka san ɗan sarki ne. Cikin murmushi mai rikita zuciyar ɗa namiji, Marifa ta dubi kyakkyawan saurayin ta ce, tambaya ta farko a gare ka ita ce, waɗanne abubuwa ne guda biyu a duniya waɗanda suka kasance kishiyar juna kuma ba a taɓa ganin sun haɗu ba a waje ɗaya? Tambaya ta biyu ita ce, wanne ruwa ne shi bai sauko daga sama ba kuma bai tsiro daga ƙasa ba? Tambaya ta uku kuwa ita ce, waɗanne abubuwa ne guda uku waɗanda mutane da aljanu ba sa iya tsallake sharrinsu? Ko da Marifa ta gama furta waɗannan tambayoyi guda uku, sai gaba ɗayan jama'ar da ke cikin filin fadan nan suka shiga wasu wasi da ruɗani game da zancen zuci. Shi ko wannan kyakkyawan saurayi na farko akan sahun layin masoya Marifa, sai idanunsa suka zazzaro kuma suka ciko da ƙwalla, ya kasa amsa koda ɗaya, ya tsandara ihu ya faɗi ƙasa yana birgima a cikin ƙasa saboda baƙin ciki. Cikin gaggawa dakaru suka ruga suka ɗauke shi suka yi waje da shi. Mutum na biyu kuwa tun kafin a zo kansa ya fashe da kuka, ya fita daga kan sahu ya koma gefe ɗaya. Mutum na uku wani tsohon boka ne, da aka zo kansa bai yi shakkar komai ba, kawai sai ya nutsu, sannan kuma sai gyaran murya ya ce, ya ke wannan ma'abociyar kyawu, ki sani cewa game da tambayar ki ta farko amsar ta ita ce rana da wata. Su ne kishiyar juna, ɗaya yana da matuƙar zafi, ɗaya yana da matuƙar sanyi, kuma kullum ana ganin su a duniya, amma ba a taɓa ganin ranar da suka haɗu ba a waje ɗaya. Dangane da tambayar ki ta biyu kuwa amsar ta ita ce hawaye, domin shi daga cikin ido yake zuba, kuma ba a saman mutum yake ba, kuma ba a ƙasansa yake ba. Tambaya ta uku kuwa amsar ta ita ce mata, dukiya da mulki. Komai ƙarfin mutum da kaifin tunaninsa, waɗannan abubuwa uku za su iya rikita masa ƙwaƙwalwa ko kuma su jefa shi a cikin halaka. Lokacin da wannan boka ya zo na jawabinsa, sai aka ga Marifa ta murtuke fuska kamar za ta fashe da kuka. Al'amarin da ya jefa bokan cikin tsananin farin ciki kenan, domin ya tabbatar da cewa ya ci wannan gasa. Dukkanin jama'ar da ke fadar ma sai jikinsu ya sanyi, domin suna ganin cewa wannan tsohon boka ya tsinci da mai akala. Ba zato ba tsammani sai aka ga Marifa ta saki murmushi, sannan sai ta ce, ya kai wannan dattijo, haƙiƙa ka bani matuƙar tausayi, domin ƙirs ya rage ka amsa waɗannan tambayoyi nawa. Ka sani cewa ka amsa tambayar farko da ta uku daidai, tambaya ta biyu ce ta gagare ka, saboda haka sai ka kauce ka baiwa mutum na ƙarshe wuri domin ya jarraba tasa sa'ar. Kafin Marifa ta gama rufe bakinta sai aka ga wannan tsohon boka ya kama makyarkyata daga tsaye, kafin a ankara ya kife ƙasa sumamme. Da gudu dakaru suka isa kansa suka yayyafa masa ruwa, ya farfaɗo yana sambatu da kiran sunan Marifa.
Nan da na aka ɗauke shi aka yi waje da shi. Ko da sarki Darar Mahabur ya matso gaba domin ya amsa tambaya ta bin, sai fada ta sake tsit, tamkar babu wani abu mai numfashi a wajen. In ka ɗauke sautin numfashin jama'a da sautin kaɗawar iska, babu abin da kunne ke ji. Sarki ya gyara murya sannan ya dubi Marifa cikin murmushi ya ce, amsar tambayar ki ta biyu ita ce zufa. Domin ita zufa tana fitowa ne daga ko'ina a jiki a halitta, ba wai ta sama ko ƙasa ba. Da jin haka sai Marifa ta ruga da gudu zuwa ga inda sarki ke tsaye, ta rungume shi cikin tsananin farin ciki tana mai cewa, kai ne mijina, haƙiƙa kai ne mijina. Nan take fada ta sake ruɗewa da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe gami da raye-raye. Sai da aka kwana 7 ana ta shagalin biki na auren sarki Kusaidu da Zarifa da kuma sarkin Darar Mahabur da Marifa, sannan aka ƙare. A ranar da sarki zai ɗauki amaryarsa ya tafi da ita birninsa na Darar Mahabur, daga idanun Marifa sun ciko da ƙwalla. Nan da nan hawaye ya fara sarto a kumatunta. Da farko ya tsammanin cewa alhinin rabuwa da mahaifarta ne ya jefa ta a cikin wannan hali, amma da ya ga ta yi tana kuka sai hankalinsa ya dugunzuma. Ya kaɗaita da ita ya ce, ya ke matata, ina dalilin wannan kuka naki? Shin ba kya ƙaunata ne a matsayin abokin rayuwarki, ko wani abu ne muke ya so sa miki zuciya? Sa'ad da Marifa ta ji wannan tambaya sai ta share hawayenta sannan ta ce, ya kai mijina, ka yi sani cewa ina ƙaunar ka 100% kamar yadda uwa ke son ɗan da ta haifa, kuma ko kaɗan ba ka yi min wani laifi ba, ba wani abu ne ya sa ni kuka ba, face na ji jikina cewa abu ne mawuyaci na zauna tare da kai har zuwa lokaci mai tsawo ba tare da ajali ya riske ni ba. Ma'ana ina kyauta da zaton ko a yaushe zan iya kamuwa da rashin lafiya wacce za ta zamo sanadin ajalina. Tausayinka ne ya sa ka ga ina wannan kuka, domin kafin mu rabu na san za ka shaƙu da ni ainihin, kuma za ka yi baƙin ciki irin wanda baka taɓa yi ba a rayuwarka bayan mutuwata. Ina son ka yi min alƙawari guda biyu a yanzu. Alƙawari na farko shine a duk sa'a da na kwanta cuta azali, za ka zo har nan birnin Kisra ka kawo ‘'yar uwata wata wasiƙa da gare ni. Alƙawari na biyu shine idan har na haihu da kai za a kula da abin da na haifa, walau mace ko namiji. Kuma ko da na mutu za ka kula da abin nan da na haifa, mace ko namiji da na gaya maka. Lokacin da Marifa ta zo na azancanta sai hankalin sarki ya ƙara da gunzuma fiye da ko da yaushe. Cikin alamun rashin fahimta ya dube ta ya ce, ya ke matata, ina dalilin wannan furuci naki? Yaya aka yi kika san cewa ba za mu daɗe tare ba? Kuma wane ne ya gaya miki cewa za ki kamu da ciwo har ki kwanta jiya? Marifa ta sa hannunta ta share hawayenta sannan ta ce, ya kai mijina, ka yi sani cewa gaya maka wannan lamari ba shi da wani amfani, domin ba zai haifar da komai ba a cikin rayuwar aurenmu face baƙin ciki da rashin sukuni da kwanciyar hankali. Abinda nake so na ji daga bakinka kawai shine ka ɗaukan min alƙawarin da na zayyana maka. Ko da jin wannan batu sai sarki ya shiru yana mai sunkui da kai ƙasa, sannan ya ce, na yi alƙawari lalle zan yi waɗannan abubuwa biyu da kika buƙata daga gare ni. Da jin haka sai Marifa ta rungume sarki ta fashe da kukan farin ciki, shi ko sai ya ji ya kamu da tsananin tausayinta har ƙwalla ta cika masa idanu. Ba tare da ɓata lokaci ba sarki da amaryarsa Boka Sulbaina da Boka Zaharu suka yi ban kwana da sarki Kusaidu. Sarki ya kama hannun amaryarsa Marifa suka nufi keken doki za su shiga. A wannan lokaci sarki Kusaidu na tsaye riƙe da hannun tasa amaryar Zarifa. Kawai sai Marifa ta dubi sarki Kusaidu ta ce, ina son zan gana da 'yar uwata. Sarki Kusaidu ya ce, je ki ya ke matata. Marifa ta juyo da baya ta nufi inda sarki Kusaidu da Zarifa ke tsaye. Al'amarin da ya matuƙar bai Kusaidu da Zarifa mamaki kenan, domin ba san abin da za ta zo ta ce da su ba. Da isowarta dab da Zarifa sai ta tsaya cak ta kura mata idanu a lokacin da ƙwalla ta zo mata, sannan ta ce, ya ke 'yar uwata, kin sani cewa tun muna yara da muka taso ba mu taɓa ƙaunar juna ba har muka girma, amma a halin yanzu da za mu yi rabuwa ta har abada sai na ji ina ƙaunar ki fiye da komai na duniya, saboda na san cewa ba da kowa a duniya sai ke. Don haka ba na ƙaunar ki bayana nufin cewa zan iya goge jininki a cikin na ba. Ina da wani babban sirri wanda ya shafi dukiyarmu, wanda duk duniya babu wanda ya san da shi sai ni kaɗai.
Amma ba zan iya gaya miki wannan sirri ba a yanzu, sai bayan mutuwa ta zaki ji wannan sirri a cikin wata wasiƙa da zan baiwa mijina ya aiko miki da ita. Na mai taki farin ciki da kika samu nasarar ganin bayana, amma ina tabbatar miki da cewa nan gaba sai kin yi nadama bisa abin da kika yi min. Da wannan furuci nake miki ban kwana da sallama ƙarshe. Ko da gama faɗin haka sai Marifa ta juya ta tafi wajen mijinta, suka shiga cikin keken dokinsu suka yi gaba. Boka Sulbaini da Boka Zaharu suka tashi sama kamar tsuntsaye suna bin keken dokin nan, ɗaya a hannun hagu ɗaya kuma a hannun dama. Tunda mahaifiyata Marifa ta dawo birnin Darul Mahbur, ta ci gaba da rayuwa cikin nishaɗi, jin daɗi da kwanciyar hankali, tamkar wani abu bai taɓa zama matsala ba a rayuwarta. A kwana tashi sai mahaifiyata ta samu juna biyu. Wata tara na cika sai ta haifi kyakkyawar ya ta gaban kwatance, wadda tun a ranar da aka haife ta labari ya cika birnin Darul Mahbur gaba ɗaya. Mutane suka rinka tururuwa daga birane da ƙauyuka suna zuwa ganin jaririyar, suna ba ta kyaututtuka iri-iri. Kai har daga sauran maƙotan ƙasashe ma zuwa ake. Ko da sarki ya ga abin da ya faru kuma yayi yawa, sai kafa dokar hana kowa ganin wannan jaririya face sarki kansa, mahaifiyarsa da kuma ƴan uwan sarki na jikinsa. Da ranar suna ta zagayo sai aka raɗa yarinya suna Gimbiya Larziya. Sai da aka kwana 7 ana shagalin suna sannan aka ƙare. Tun daga ranar da aka kammala sunan nan, Marifa ta kamu da tsananin rashin lafiya har ta kwanta jiya, sai dai a kwanta a tayar, ba ta iya yin komai da kanta. Ko daga nan wannan hali da Marifa ta shiga sai hankalin sarki ya dugunzuma, ya tuno kalaman da ta yi masa tun a birnin Kisra cewar nan gaba ba za ta daɗe ba a duniya. Kullum sarki ba zuwa ko ina sai dai ya zauna a gaban gadon Marifa yana kallon ta kuma yana kallon jaririyarta yana zubar da hawaye. Magani babu irin wanda sarki bai sa an nemo ba, amma ba su yi mata ba, duk a banza. Daga nan ya sa bokayensa Sulbaina da Zaharu suka dukufa akan bincike, amma sai suka kasa gano ainihin abin da ke damun Marifa. Bayan cikar watanni 13 da dawowar sarki tare da amaryarsa birnin Darul Mahbur, sai ciwon Marifa ya tsanani. A daren wata na 13 ne ta dubi sarki cikin yanayin tausayi, sa'ad da hawaye ya gangaro daga cikin idanunta ya zuba bisa kumatunta. Ta buɗe baki da kyar ta ce, ya kai mijina, ka sani cewa a yau ina ji a jikina cewa zan mutu, ba zan kai gobe ba. Saboda haka ina yi maka tuni bisa alƙawarin da ke tsakaninmu. Lalle ka kula da yarinyar nan Larziya da kyau bayan bana nan. Sannan ka buɗe akwatin suturata, zaka iske wasiƙa wacce na bar wa ƴar uwata Zarifa. Lalle ina son ka ɗauki wannan wasiƙa ka bayar da ita ga amintaccen manzanka ya kai wa Zarifa matar sarki Kusaidu hannu da hannu. Wasiya ta ƙarshe da zan bar maka ita ce wani babban sirri wanda nake son ka ajiye shi a cikin zuciyarka. Kada ka gaya kowa face ƴata Larziya idan ta girma. Kuma ina gargaɗinka da kada ka kuskura ka ce za ka ɗauki mataki bisa abin da zan gaya maka, domin idan ka ɗauki matakin da kai da ƴarka don mutuwa za ku yi. Ina son ka saurare ni da kyau, ka haddace duk abin da zan faɗa maka, domin idan ka manta abu ɗaya tamkar ka tarwatsa rayuwar ƴarka ce a nan gaba. Ko da jin wannan batu sai sarki ya ƙara nutsuwa ya ƙura Marifa idanu. Ita kuwa sai ta ci gaba da bayani tana mai cewa, ya kai mijina, ina mai sanar da kai cewa wannan ciwo da ya kama ni ya zama cutar ajali a gare ni, ba wani ba ne ya haddasa min shi ba sai ƴar uwata Zarifa matar sarki Kusaidu. Ko da jin wannan batu sai idanun sarki suka zazzaro ya cika da tsananin mamaki. Marifa ta ci gaba da cewa, Zarifa ta yi min asiri ne a ranar da aka yi gasar neman aurenmu domin ta halaka ni, saboda ta gaji dukiyar da mahaifinmu ya mutu ya bari. Abinda bata sani ba shine babu wanda zai iya shiga cikin wannan kogo da mahaifinmu ya ɓoye wannan dukiya har ya ɗebo ta face jarumin da ya iya ɗauko takobin nan na Saiful Lijara a kogon Muzabatul Durshal. Lalle bincike ya tabbatar da cewa nan gaba za a samu jarumin da zai ɗauko wannan takobi bayan an yi gasar neman auren Larziya a nan birnin Darul Mahbur. Wasiyar da nake son ka baiwa Larziya ita ce, lalle ta umarci wannan jarumi da ya ɗauko takobin Saiful Lijara da ya je birnin Kisra ya kashe 'yar uwata Zarifa domin ɗaukar fansar asirin da taimun, kuma ya je wannan kogo wanda mahaifina ya ɓoye wannan dukiya ya sa a ɗebo ta kaf a ɗoro ta akan raƙuma da dawakai komai yawanta a kawo Larziya. Idan har wannan jarumi Ya ƙi yarda da wannan buƙata, to lalle Larziya ta yanke ƙauna tsakaninta da shi. Ma'ana kada ta yarda da shi. Idan kuma ya matsa mata ta kashe kanta idan har ta yarda cewa ni ce mahaifiyarta kuma tana kishin cin amanar da 'yar uwarta ta yi. Sa'ad da Marifa ta zo na zancenta, sai idanunta suka kafe, komai na jikinta ya sandare ya daina motsi. Ko da ganin haka sai sarki ya faɗa kan gawar ya fashe da matsanancin kuka. Har aka binne Marifa a kabarinta sarki bai daina kuka. Kai ƙarshe ma akan kabarin ya kwana yana kuka saboda tsananin baƙin cikin rashin mahaifiyarta. Sai da sarki kwana 40 bai yi magana da kowa ba, kuma bai zauna a fada ba, kuma komai daɗin abinci idan ya loma uku ya bar shi kenan, domin tunanin Marifa ne zai faɗo masa ya fashe da kuka. Daga wannan lokaci sarki ya ɗauki son duniya ya ɗora akan jaririyar da Marifa ta bari, ya zama na cewa ana kula da ita ainin, ko ƙuda ba a bari ya sauka a jikinta. Sannu sannu yarinya ta rinka girma har ta cika budurwa, bata san mahaifiyarta ba face wata kuyangarar mahaifinta wacce ta shayar da ita kuma ta rene ta. Sai da Larziya ta cika shekara 17, sannan wata rana ta tambayi sarki labarin mahaifiyarta, domin tuntuna sarki yana kai ta kabarin mahaifiyar tata su tsuguna tare a gaban kabarin su yi addu'a, sannan su tashi su shiga cikin gidan sarauta. Ko sau ɗaya sarki bai taɓa baiwa Larziya labarin rayuwar mahaifiyarta ba da yadda ajali ya riske ta. Lokacin da sarki ya ji Larziya ta tambayi labarin mahaifiyarta, sai hankalinsa ya dugunzuma, nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla, yayi kamar ba zai iya gaya mata ba, amma da ya tuno da alƙawarin da ya ɗaukar wa Marifa sai kwashe labarin komai ya zayyane mata, har da batun wasiyar da mahaifiyar tata ta bar mata akan ɗaukar fansa ta ɗebo dukiyar nan tasu. Sa'ad da sarki ya gama bani wannan labari na Larziya, sai na fashe da matsanancin kuka kuma na kama da tsananin baƙin ciki. Cikin tsananin fusata na dubi sarki na ce, na rantse da darajar kabarin mahaifiyata, lalle wannan wasiya da ta bar min sai na cika ta. Kuma lalle idan jarumin da ya ci gasar aure na ya ki biya min buƙatar mahaifiyata, sai na yanke ƙauna tsakanina da shi, kuma har abada ba zai san ni ya mace ba, kuma idan ya matsa min zan kashe kaina don cika umarnin mahaifiyata. Ya kai abba na, yanzu abu ɗaya nake so na ji daga bakinka. Shin wannan wasiƙa da mahaifiyata ta bar maka ka aika da ita ga Zarifa matar sarki Kusaidu, ka aika da ita? Kuma wanne irin saƙo ne a cikin wasiƙar? Ko da jin wannan tambaya sai sarki ya ajiye zuciya sannan ya ce, ba komai ba ne a cikin wannan wasiƙa sai bayanin cewa Marifa ta gane asirin da ƴar uwarta Zarifa ta mata, sannan ta mata albishir da cewa wannan dukiya da take hankoranci ita kaɗai har abada ba za ta iya cinta ba, domin mahaifin nasu ya ɓoye ta a cikin kogon Durshal da ke can bayan gari. Lokacin da manzo na ya isar da wannan wasiƙa ga Zarifa, ta karanta ta sai hankalinta ya matuƙar dugunzuma, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Har yau har kwanan gobe a cikin binciken yadda za ta iya sawa a ɗebo mata wannan dukiyar take, amma ta kasa. Lokacin da sarki ya zo na a zancensa, sai fuska ta ta faɗaɗa da murmushi na farin ciki. Na dube shi na ce, ai kuwa har abada ba za ta taɓa mallakar wannan dukiya ba, wani nata ma ba zai mallake ta ba, ni ce zan mallaki dukiyar. Sa'ad da Larziya ta zo nan a labarinta, sai ta duba Hantaru ta ga idanunsa sun cika sharkaf da hawaye, don haka sai ta yi tsammanin cewa tsananin tausayinta ne ya sa shi yin kuka. Larziya ta ce, ya kai mijina, wannan shine takaitaccen tarihin rayuwata da ta mahaifiyata, kuma bisa wannan dalili ne tun kafin a yi gasar neman aure na na buƙaci da ka ɗaukar min alƙawarai guda uku. Alƙawari na farko shine duk alfarmar da na nema a wajenka ba za ka ƙetare ba. Alƙawari na biyu shine komai tsanani ba za ka guje ni ba. Sannan alfarma ta uku ita ce komai wuya ba za ka fita daga cikin gasar neman aure na ba. Yanzu ka cika alƙawari na farko tunda ka jure duk wahalar da ke cikin gasar neman aure na har ka samu nasara ka zamo zakara. Yanzu abin da ya rage shine ka shirya ka tafi zuwa birnin Kisra, ka saro kan ƴan uwar mahaifiyata Zarifa, ka kawo min shi nan na gani da idanuna. Sannan kuma ka je ka shiga kogon Hulshal ka ɗebo min wannan dukiya ta kakana. Alƙawari na ƙarshe shine ka zauna tare da ni har zuwa ƙarshen rayuwar ɗaya daga cikinmu, ya zama na cewa babu abin da zai raba mu face mutuwa. Idan kuma ka ƙi yadda da duk waɗannan bukatu nawa, lalle zan kashe kaina. Sa'ad da Larziya ta zo na a jawabinta, sai Hantaru ya kwarara ihu mai tsananin firgitarwa Wanda ya firgita Larziya ta ɗimauce ta miƙe tsaye zumbur. Za ta ruga da gudu kenan, amma sai ta ga Hantar ya fashe da matsanancin kuka, sai ta dawo ta tsuguna a gabansa, ta kama kafaɗinsa ta riƙe ta ce, ya kai mijina, ina dalilin wannan ihu da kuka naka? Ko da Hantar ya ji wannan tambaya sai ya ɗago kai ya dubi Larziya a lokacin da hawaye ke shatata daga kan kumatunsa. Ya ce, ya ke abar ƙaunata, a bar bege na dare da rana, ki sani cewa Zarifa matar sarki Kusaidu wacce kike son na je na saro miki kanta ita ce ainihin mahaifiyata, amma kuma Boka Ardusa ne mahaifina, kuma a gidan sarki Kusaidu na taso a matsayin ɗan matarsa Saliman. Ya zama na cewa yana matuƙar ƙaunata fiye da komai a rayuwarsa. Ko da jin wannan batu sai Larziya ta cika da tsananin mamaki, kawai sai ta rusa ihu kuma ta fashe da matsanancin kuka. Shi ma Hantaru sai ya ci gaba da kuka, aka rasa wanda zai rarrashi wani a tsakaninsu. Sai da rabin sa'a ta shuɗe suna kuka kuma ɗayansu bai ce ƙala ba. Daga can sai Larziya ta miƙe tsaye ta juya Hantar baya, sannan ta buɗe baki ta ce, ya kai masoyina, ka yi sani cewa ƙaddara ta riga fata. Ni kan har yanzu ina na akan bakana, domin matsayinka a wajen Zarifa ba zai sa na sauya ra'ayina ba na san cika burin mahaifiyata, kuma ba zai sa na fasa zama da kai ba cikin soyayya gaskiya da amana. Daga yau na baka wata 6, ka je birnin Kisra ka dawo min da kan Zarifa da kuma dukiyar mahaifiyata. Idan ka dawo babu waɗannan abubuwa biyu, lalle aure ya haramta tsakanina da kai har abada. Ko da gama wannan furici sai Larziya ta fice daga cikin gidan gaba ɗaya, ta hau doki ta nufi gidan sarki a cikin wannan dare. Shi ku Hantaru sai da ya jima zauna a ƙasa dirsha yana tunani da kuka, sannan shi ma ya miƙe tsaye fice daga cikin ɗakin ya nufi gidan Shurem kai tsaye. A wannan lokaci dare ya raba sosai, don haka Hantaru bai haɗu da kowa ba akan hanyar sa face tsirarin karnuka waɗanda da zarar ya durfafe su suna jin ƙamshin jikinsa sai su watse, domin sun san uban maza ne zakaran gasa. Lokacin da Hantaru ya shigo cikin tsakar gidan Shurem sai kasa shiga cikin ɗakinsa, don haka sai ya zauna ya tagumi ya ci gaba da tunanin abin da ya fi kamata yi. Yana cikin wannan hali ne ya ji an dafa kafaɗarsa ta baya. Cikin sauri ya juyo ya ga ashe Salima ce tsaye a kansa. Cikin matuƙar mamaki Salima ta duba Hantar ta ce, ya kai ɗana, menene ya dawo da kai nan gida cikin wannan dare? Ai yanzu kamata ya a ce kana can tare da amaryarka kana more amarcinku. Sa'ad da Hantar ya ji wannan tambaya daga bakin Saliman sai kasa ba ta amsa, kawai sai rungume ta fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinta kenan, ta janye jikinta daga cikin na Hantaru suka fuskanci juna ta ce, wai shin menene ya faru ne? Shin wani abu ne ya samu amaryar taka ko ku saɓani ko ka samu? Hantar ya sake yin shiru a karo na biyu ya kasa magana. Nan take ran Salima ya ɓaci, ta harzuka, dan haka sai ta dube shi a lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla ta ce, hakika a yau ne ka nuna min cewa kai ba ɗan ciki na ba ne. Yanzu ashe har ka manta da duk irin ɗawainiyar da na yi da kai tun kana jariri. Ni ce fa na shayar da kai kuma na ci fitsarinka da kashinka har ka girma ka zama mutum. Akan wanne dalili za ka ɓoye min wani abu da ke damunka? Ashe ba ni ce wadda ya kamata ta san dukkan sirrinka ba. Ashe ba ni ce wacce ya kamata ta baka shawara bisa al'amuranka ba ka ɗauka. Ko da Salima ta zo na zancenta sai ta fashe da kuka, sannan ta miƙe tsaye za ta juya da ba ta nufi ɗakinta. Ko daga nan haka sai Hantar ya miƙe zumbur ya riƙo hannun ta waigo ta dube shi. Hantar ya sa hannunsa ya share hawayen Salimat sannan ya ce, ki gafarce ni yake mahaifiyata, ki sani cewa abin da zan gaya miki ne yana da nauyi, ina tsoron abin da zai biyo baya idan kika ji wannan al'amari. Nan za mu dakata sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya rubuta wannan littafi Mazan Jiya na biyu, Abdulaziz Sani Madakin Gini, da waɗanda suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi, Hajiya Magajiya mai mahuci matar shugaba Ma'azo Sabon Birni Kwaciri, da Sa'a matar Ɗahiru mai wanki, sai Amina da Halima 'ya'yan Barau telan matasa Baguda, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke cewa ku huta lafiya.
Kunnen Kanawa.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku Ta wannan fili na Kunnen Kanawa, littafin nan Mazan Jiya na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, kuma Hajiya Magajiya Mai Mahuci matar shugaba Ma'azu Sabon Birni Kwaciri da Sa'a matar Ɗahiru Mai Wanki, sai Amina da Halima 'ya'yan Barau telan matasa Baguda suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi wannan littafi. Shirin da ya gabata mun gaya muku cewa Sarki Kusaidu dai ya amsa tambayar da Zarifa ta masa. Lokacin da Zarifa ta faɗaɗa da murmushi ta ce, tabbas kai ne mijina domin ka amsa wannan tambaya daidai. Haske da duhu su ne amsar tambaya ta, ba yaƙi da zaman lafiya ba. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Ta ce dalili ko shine yaƙi ba kowa ne ke tsoronsa ba, don jarumin da ya yarda da kansa, jarumtakarsa da ƙarfin sihirinsa ba tsoron kowane irin yaƙi ko mai tsananinsa. Haka kuma akwai mutane da aljanu waɗanda suka tsani zaman lafiya ma, sun fi so su ga ana cikin tashin hankali, da kansu ma suke kiran masifu da bala'iu. Zarifa na gama wannan jawabi sai fada ta ruɗe da shewa da tafi gami da bushe-bushe da kaɗe-kaɗe. Bayan 'yan daƙiƙu sai aka ladabtar da jama'a suka yi shiru. Alƙalan gasa suka tabbatar da cewa lalle Sarki Kusaidu ne ya samu nasarar wannan gasa cikin masu son Zarifa da aure. Yanzu kuma za a koma kan masoyan Marifa domin su ma su amsa tasu gasar. Nan take aka umarci Marifa ta miƙe tsaye domin ta gabatar da tata tambayoyin ga jaruman gasarta mutum huɗu kacal. Marifa ta dubi saurayi na farko da ke tsaye a kan sahun gaba, wanda ya kasance kyakkyawan gaske mai ƙuruciya domin shekarunsa ba za su haura 20 ba, yana sanye da tufafi irin na sarakai masu tsadar gaske, kai da ganinsa ka san ɗan sarki ne. Cikin murmushi mai rikita zuciyar ɗa namiji, Marifa ta dubi kyakkyawan saurayin ta ce, tambaya ta farko a gare ka ita ce, waɗanne abubuwa ne guda biyu a duniya waɗanda suka kasance kishiyar juna kuma ba a taɓa ganin sun haɗu ba a waje ɗaya? Tambaya ta biyu ita ce, wanne ruwa ne shi bai sauko daga sama ba kuma bai tsiro daga ƙasa ba? Tambaya ta uku kuwa ita ce, waɗanne abubuwa ne guda uku waɗanda mutane da aljanu ba sa iya tsallake sharrinsu? Ko da Marifa ta gama furta waɗannan tambayoyi guda uku, sai gaba ɗayan jama'ar da ke cikin filin fadan nan suka shiga wasu wasi da ruɗani game da zancen zuci. Shi ko wannan kyakkyawan saurayi na farko akan sahun layin masoya Marifa, sai idanunsa suka zazzaro kuma suka ciko da ƙwalla, ya kasa amsa koda ɗaya, ya tsandara ihu ya faɗi ƙasa yana birgima a cikin ƙasa saboda baƙin ciki. Cikin gaggawa dakaru suka ruga suka ɗauke shi suka yi waje da shi. Mutum na biyu kuwa tun kafin a zo kansa ya fashe da kuka, ya fita daga kan sahu ya koma gefe ɗaya. Mutum na uku wani tsohon boka ne, da aka zo kansa bai yi shakkar komai ba, kawai sai ya nutsu, sannan kuma sai gyaran murya ya ce, ya ke wannan ma'abociyar kyawu, ki sani cewa game da tambayar ki ta farko amsar ta ita ce rana da wata. Su ne kishiyar juna, ɗaya yana da matuƙar zafi, ɗaya yana da matuƙar sanyi, kuma kullum ana ganin su a duniya, amma ba a taɓa ganin ranar da suka haɗu ba a waje ɗaya. Dangane da tambayar ki ta biyu kuwa amsar ta ita ce hawaye, domin shi daga cikin ido yake zuba, kuma ba a saman mutum yake ba, kuma ba a ƙasansa yake ba. Tambaya ta uku kuwa amsar ta ita ce mata, dukiya da mulki. Komai ƙarfin mutum da kaifin tunaninsa, waɗannan abubuwa uku za su iya rikita masa ƙwaƙwalwa ko kuma su jefa shi a cikin halaka. Lokacin da wannan boka ya zo na jawabinsa, sai aka ga Marifa ta murtuke fuska kamar za ta fashe da kuka. Al'amarin da ya jefa bokan cikin tsananin farin ciki kenan, domin ya tabbatar da cewa ya ci wannan gasa. Dukkanin jama'ar da ke fadar ma sai jikinsu ya sanyi, domin suna ganin cewa wannan tsohon boka ya tsinci da mai akala. Ba zato ba tsammani sai aka ga Marifa ta saki murmushi, sannan sai ta ce, ya kai wannan dattijo, haƙiƙa ka bani matuƙar tausayi, domin ƙirs ya rage ka amsa waɗannan tambayoyi nawa. Ka sani cewa ka amsa tambayar farko da ta uku daidai, tambaya ta biyu ce ta gagare ka, saboda haka sai ka kauce ka baiwa mutum na ƙarshe wuri domin ya jarraba tasa sa'ar. Kafin Marifa ta gama rufe bakinta sai aka ga wannan tsohon boka ya kama makyarkyata daga tsaye, kafin a ankara ya kife ƙasa sumamme. Da gudu dakaru suka isa kansa suka yayyafa masa ruwa, ya farfado yana sambatu da kiran sunan Marifa. Nan da nan aka ɗauke shi aka yi waje da shi. Ko da Sarki Daral Mahabur ya matso gaba domin ya amsa tambaya ta bin, sai fada ta sake tsit tamkar babu wani abu mai numfashi a wajen.
In ka ɗauke sautin numfashin jama'a da sautin kaɗawar iska, babu abin da kunne ke ji. Sarki ya gyara murya sannan ya dubi Marifa cikin murmushi ya ce, amsar tabbayar ki ta biyu ita ce zufa. Domin ita zufa tana fitowa ne daga ko'ina a jiki a halitta, ba wai ta sama ko ƙasa ba. Da jin haka sai Marifa ta ruga da gudu zuwa ga inda sarki ke tsaye, ta rungume shi cikin tsananin farin ciki tana mai cewa, kai ne mijina, haƙiƙa kai ne mijina. Nan take fada ta sake ruɗewa da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe gami da raye-raye. Sai da aka kwana 7 ana ta shagalin biki na auren Sarki Kusaidu da Zarifa da kuma sarkin Darar Mahabur da Marifa, sannan aka ƙare. A ranar da sarki zai ɗauki amaryarsa ya tafi da ita birninsa na Darar Mahabur, daga idanun Marifa sun ciko da ƙwalla. Nan da nan hawaye ya fara sarto a kumatunta. Da farko ya tsammanin cewa alhinin rabuwa da mahaifarta ne ya jefa ta a cikin wannan hali, amma da ya ga ta yi tana kuka sai hankalinsa ya dugunzuma. Ya kaɗaita da ita ya ce, ya ke matata, ina dalilin wannan kuka naki? Shin ba kya ƙaunata ne a matsayin abokin rayuwarki, ko ko wani abu ne muke ya so sa miki zuciya? Sa'ad da Marifa ta ji wannan tambaya sai ta share hawayenta, sannan ta ce, ya kai mijina, ka yi sani cewa ina ƙaunar ka 100% kamar yadda uwa ke son ɗan da ta haifa, kuma ko kaɗan ba ka yi min wani laifi.